Gidauniyar Aminu Bello Masari ta gudanar da gyaran ido kyauta ga mutum 1,400 da suka fito daga yankin Funtuwa da Malumfashi da ke jihar Katsina. Ranar Juma'a 18 ga watan biyu shekara ta 2022 a ƙaddamar da shirin a babbar asibitin garin Funtuwa, wanda ya haɗa ƙananan hukumomin Funtuwa, Sabuwar Ɗandume, Faskari da Bakori, yayin da aka ƙaddamar da na yankin Malumfashi a babbar asibitin garin Malumfashi, wanda ya haɗa ƙananan hukumomin Malumfashi, Kafur, Musawa, Matazu da Kankara. Da yake jawabin sa wajen ƙaddamar da aikin, ɗan kwamitin amintattun gidauniyar wanda ya kula da gyaran idon a yankin ƙaramar hukumar Funtuwa, Alhaji Abdulwahab Funtuwa, ya bayyana yadda tsarin aikin gyaran idon yake da yadda ya kasance, inda ya ce.
To, aiki alhamdulillahi yana tafiya ɗin kamar yadda aka shirya. Sai dai kuma kamar yadda ka sani shine cewa mafi yawancin irin wannan za ka iske mabukatan sun ma ainihin abin nan ɗin aikin yawa. Amma sai dai abin da yake yiwa shi ake yi. Wanda suka samu sun samu, wanda ba su samu ba kuma za su yi haƙuri, sai kuma dama ta sake samuwa ko daga gare mu ko daga ainihin waɗansu kuma waɗanda yake masu ƙoƙarin taimakawa ɗin. Dama tsarin da yake ainihin muka shirya shine kamar yadda kuka sani, iyaka kuɗi iyaka shagali. Kuɗin da yake ainihin ƙungiyar take da su wanda yake ainihin za ta iya ɗaukar maganar patients guda 700 ne. 300 waɗanda yake ainihin zai zama da za a ba su magani. 300 waɗanda za a ba su ainihin tabarau ne medical. 100 kuma waɗanda zai zama da za a yi musu operation na wannan yana ɗin. So su ne guda 700 ɗin.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su shigo cikin wannan gidauniya su ba da tasu gudunmawar domin tallafa ma al'umma, duba da masu fama da wannan lalura suna da ɗimbin yawa, kuma mafi akasarinsu ba su da halin zuwa asibiti domin a yi musu magani. Kazalika shi ma nashi jawabin, ɗan kwamitin amintattun gidauniyar wanda ya kula da aikin gyaran ido a yankin karamar hukumar Malumfashi, Alhaji Abdullahi Imam, ya bayyana yadda tsarin aikin yake da kuma yadda ya kasance, inda ya ce.
Kuma a tsari na ayyuka da wannan gidauniya take yi, ta kawo ga gaɓar yin operation na idanu ga jama'a, wanda mun kun tuna kwanakin baya mun fara da Katsina Zone, inda Allah ya ba mu sa'a muka yi zama successful wurin wannan. To yanzu kuma mun juyo a Funtuwa Senatorial Zone. Simultaneously muna yi a Funtuwa sannan kuma da nan Malumfashi. To kuma already ma mun fara, mun tantance mutane, yanzu ana nan ana ta yi masu operation. To amma abin da muka fuskanta shine mutanen da muka shiryo mema wannan, to waɗanda suka zo sun fi yawan yadda muka shirya. To amma dai duk da haka ba mu sallame su ba haka nan. Abin da muka ce a yi screening nasu, a ɗauki sunayensu. Idan bayan mun gama za mu koma za mu sake shiri, sannan mu dawo. Waɗannan da suka zo aka yi screening ba samu daman a yi musu aiki ba, to za mu dawo, za su dawo. Sannan sai mu ci gaba da yi masu in Allah ya da kamun azumi, in Allah ya da za mu yi musu wannan. Nan kuma mutane 200 muka yi magana. To amma an ce mutane fiye da 400 suka zo. To saboda haka kaga dai ko ina ne daga Funtuwa da Malumfashi duka dai an sami turn out ya fi abin da muka yi tunani. To amma dai alhamdulillah mun ce duk wanda ya zo a screening nashi, a ɗauki sunan shi. In Allah da bayan mun koma Katsina za mu zanna, za a sake dawowa, waɗannan da aka yi screening za mu sake kiransu su zo a yi masu.
Wanda suka amfana da tallafin gyaran idon sun nuna farin cikin su da godiyarsu ga gidauniyar, inda suka ce ba su iya tantance farin cikin da suke ji a cikin zuciyarsu sakamakon raba su da wannan lalura. Da ƙarshe sun yi addu'a Allah ya ƙara ɗauka wannan gidauniya.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.